A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum my brothers, ƴan uwana musulmi. A wannan bidiyo zan muku jawabi akan wani abu wanda yake da muhimmanci. Shine akan shugabanci. Na rubuta littafi akan shugabanci cewa siyasa ba ra'ayi ne ba. Babu ra'ayi kuma babu kuma cewa akwai babu bambanci, babu cewa wai a ma'ana baka fahimce ta ba, ƙarya kake yi. Wanda ya ce bai fahimci shugabanci ba da siyasa, to ba shakka bai san tauhidi ba. Wannan shine gaskiya, ba ku san tauhidi ba. Kuma wannan rashin tauhidi naku ya gwada cewa ba ku ɗaukan, ba ku zuwa ne makarantar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Babu shamaki tsakaninka da kai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yau, kamar yadda babu shamaki tsakanin shi da shi da sahabbai. Kowa zuwa wurin shi yake yi. Idan baka nan yau makarantar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ka tambaye sayyidina Abubakar, to ai zai gaya maka ne abu wanda yake tabbatacce ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ji shi. To amma idan ka ji wannan abun kai kana shakka, to ka je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ka tambaye shi. To yanzu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama littattafai ne. Ana cewa wai shugabanci kana iya bin ja'iri. Wane ne ja'iri? Me ake nufi da kalmar ja'iri? Kamar da na ce maku, idan ba ku tashi ba kuna karatu, wallahi za ku baƙin ciki ranar tashin kiyama. Ba za ka ce ba wani mutum Maliki ko Shafi'i ko wani shugaban Izala ko ɗariƙa shine ya sa ka ka ƙi bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Zai ce a'a, ba ruwana, baka da imani ne shi yasa ka bi ni. Idan da kana da imani ba za ka bi ni ba. To idan kuka ɗauki lisanin Arab da Ibn Manzur, za ku ga cewa ja'ir daga jara ne, kamar yadda wani ɗan ƙaramin littafi Al-Mufradati fi Garibul Qur'an ya bayyana mana. To me ake nufi da jara? Sai ce jara ai ana nufin wanda yake shine makwabcinka. Makwabtaka ake nufi da jara. To sai da yake ana ishtiƙaƙi na kalmomi, sai aka ce to ai daga jara ɗinnan ne aka samu ja'ir. Kuma makwabcinka lalle shine makwabcinka ba wani ba. To sai suka ce jara anil tariq thumma ju'ala zalika asalan fi uduli an kulli haqqin fabuniya minhu jura. To ka gani kenan ga ishtiqaqi nashi, an ce ne makwabtaka daga ɗariƙa. Kaga kenan baka ciki, baka bin wannan hanyar kenan. To sai aka ce kuma sai aka mai da wannan abu asalan akan guje ma canza abu, karkata an kulle haƙƙi da duk wani abu wanda yake gaskiya ne an baka umarni a kan shi. Fabuniya anhum jura, shine aka samu wannan kalma jura daga jara. Wa bi itibaril qarbu qila. To don saboda Idan aka kai, idan itibari aka ƙara ba da bayani, aka ɗauki wannan kalma aka kai ta wani wuri, sai a ce sai suka kawo wannan aya ta Allah subhanahu wa ta'ala, annahar wa allahi qasdu sabil wa min hajair. To yanzu fi sabilillahi, ɗan uwana musulmi, ko daga wannan aya ta Alqur'ani, wa alallahi qasdu sabil wa min hajair, don Allah da annabi za a ce maku wai ku bi shugaba ja'iri? In dai akwai hankali da kuma iya tartibi da ta'aqibi da ishtiraki, to Allah da annabi za a ce maku wai wannan ja'iri ne, wai ka bi shi? Akwai hankali? To idan su ba su da hankali, to kuwa kuna da hankali? Allah sauƙi. Ai adala anil muhajja, ya karkata daga abin da suke muhajja ne, shi ake so, kuma shi ne kuma ma'aruf, kuma shi ne kuma hujja a kanka cewa wane ne wanda ya halicce ka? Shin wanda ya halicce ka me ya baka umarni? Ya ce inni ja'ilun fil ardi khalifata. Kuma ya ce aradul amanata alal ardi wal jibal, an kai wannan amana zuwa ga dutse da ƙasa, sai suka ƙiya. Wa hamala hal insan, sai mu da ni da kai muka ce ka ba mu amana, za mu iya riƙewa. Menene amana? Shugabanci. Sai Allah ce jahulan mazluma, jahili ne kuma mai canza abubuwa, don saboda zai maka azaba a nan duniya da ranar tashin kiyama. Ga Boko Haram nan, ga yunwa, ga tsoro, ga rashi, a kan mi? Shugabanci. Wa qala ba'dhum ja'iru minan nasi huwa alladhi yamna'u min al-iltizama ma ya'muru bihi shar'u. Ma ya'muru bihi, ka gani akwai tashdidi da kuma u wannan na hau din, wato Allah sawaki. Shar'u ai ba shari'a ne ba. Shar'u ba ana nufin sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ana nufin umarnin Allah subhanahu wataala a ala, sai manzon Allah ya fassara shi. Wanda ba fassara manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce ba. Shar'u yana nufin amr, abin da yake farali. Sai kuka je wajen sunna, ya aka ce yayi, sai mai ilimin sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine zai maku shugabanci, kuma tilas ne zama limamin ku. Kuna da shi? Ba ku da shi. Idan kuna da shi, za ku samu Boko Haram, za ku ji yunwa, za ku zama kuna cikin tsirara, za ku yi kishirwa, rana za ta dame ku. Ashe haka za mu samu a aljanna? To ba ta yi ba. Idan ka ɗauki littafin, me ake kiran shi, na lisanin Arab, za ga cewa waɗansu malamai sun ce ana nihin ja'iri su ne Bani Isra'ila waɗanda suka ƙi bin Annabi Musa alaihi salam da sauran manzanninsu da annabawansu da kuma shugabanninsu, ko kuma waɗanda ta wata hanya aka hana su fahimtar addinin Annabi Musa alaihi salam, su ne Nasara. Ba su da laifi Nasara, don saboda Allah bai aiko annabi a cikinsu ba, kamar Ƙuraishawa suke kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Waɗanda suka bi Annabi Musa alaihi salam a lokacin Annabi Isa alaihi salam ana kiransu Nasara. Nasara masu taimakawa. To sun bi Annabi Musa alaihi salam ne kamar mu mun bi Annabi Isa alaihi salam, mun bi Annabi Musa alaihi salam. To kun ga irin abin da ke nan ke sa ku, ƴan uwana musulmi, jahilcin ku da girman kai. Kurin wanda kuka sani mai arziki shi ne za ku je ku mashi biyayya. Duk abin da ya ce ba za ku ce a'a ba. In yi dariya sai kun yi dariya. In ma yana zaune bisa kujera, ku ƙasa za ku zauna, wai kuna girmama shi. Amma wanda zai ce maka ka zo ka bi Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba shi ba, kar ka bi ni. Idan ka ce dan saboda na gaya maka za ka bi manzon Allah, to ƙarya kake yi, Allah ba zai amshi wannan abu ba. To kun ga irin halayenku. Ba ku bin abin da ya kamata. Kuma su 'yan boko na ƙasar waje, ban sani ba ko mu baƙaƙe a Najeriya, a arewacin Najeriya, suna cewa wasu salafa ne. Ba wani salafa. Salafa kalma ce wadda take tana da muni, ta ƙazanta ce. Duk inda Ƙur'ani ya hito da wannan kalma salafa, yana gwada cewa sun bijire. Kuma ana ba ku gargaɗi ne kar ku bi su. To sai gashi kun ce ku bi ja'iri. To shine salafiyarsu. Ja'iri suke bi. Sa'annan kuma in kai salafa ne, to ai za ka san cewa wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi ma addu'a Allah ya ba shi fahimtar Alƙur'ani, bai fahimci Alƙur'anin ba. Sai da ya samu wani wanda yake ya fi shi ilimi a kan ƙa'ida cewa idan kuna neman ilimi ku je wajen Larabawa na ƙauye, su ne suka san wannan larabci. Idan sun gaya maku kar ku ce ba haka ne ba. Sai Abdullahi ibn Abbas ya ce bai san ma'anar kalma fatir ba. Sai da ya zo rijiya ya iske Balarabe yana suna gardama da juna, sai ce faɗartu, ni ne tawa ce, ni na mallaki wannan abu, ba kai ka mallake ta ba. Sai Abdullahi ibn Abbas ya gane cewa ashe fatir mai mallaka kenan. To kufa, ina bambanci na yau da Abdullahi ibn Abbas? To ɗan uwana musulmi, ku bar girman kai, ku bar gasa, ku bar baƙin ciki. Cewa muke yi ku zo ku bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba akan fahimtata ba, akan ayyukana. A'a, akan shin fahimtata gaskiya ce? Ayyukana gaskiya ne? Idan ba gaskiya ne ba, me yasa baka gyara ni ba? To wallahi duk Allah zai taimake, zai tambaye ku ranar tashin kiyama. Dan saboda haka ku bi sannu, ku shirya wane ne zai muku shugabanci. To wannan shine abin da ya kamata ku ƙi yadda tsakaninku. In dai ba dai so kuke kuma Allah ya ƙara kawo muku annoba ba, wanda wallahi ba za ku iya fita daga gidajenku ba. Kun dai fara ganin alama Boko Haram. To assalamu alaikum.